Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki tafiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasar Birtaniya a daidai lokacin da ake kashe mutane a harin ta'addanci a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A cikin wata sanarwa da ya wallafa, Atiku ya bayyana baƙin ciki kan harin, yana mai cewa bai dace shugaban na Najeriya ya fice daga ƙasar ba yayin da ake alhinin mutuwar jama'a. Ya zargi gwamnatin da rashin baiwa tsaron jama'a fifiko, yana mai cewa sojoji na fuskantar ƙalubale yayin da hare-haren ta'addanci ke ci gaba da ƙara tsananta. Atiku ya kuma ce ya kamata Sarki Charles na uku, wanda Tinubu zai kai wa ziyara, ya san halin da Najeriya ke ciki. A cewarsa, ana binne waɗanda aka kashe yayin da shugaban ƙasa ke gudanar da ziyarar aiki a ƙasarsa. Ya ƙara da cewa duk da umarnin da aka baiwa jami'an tsaro, hare-haren 'yan ƙunar baƙin wake na ci gaba, yana mai cewa hakan ya nuna akwai buƙatar sake duba dabarun yaƙin ta'addanci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya zargi gwamnatin da mayar da sukarta a matsayin cin amanar ƙasa, yana mai cewa hakan na hana a yi gyara mai ma'ana. Atiku ya shaida wa gwamnati mai ci cewar ba za ta yi kamfen na zaɓen shekara ta 2027 a kan kaburburan jama'a ba, waɗanda ta gaza kare rayukansu, inda ya nanata buƙatar gwamnati ta mayar da hankali wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Duk da sukar da ya yi, Atiku ya jinjina wa jami'an tsaro da ke sadaukar da rayuwarsu wajen kare ƙasar. Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Hausa.